أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda Allah ya tabbatar da nasarar da ya samu a zaɓe a kotu. Mai girma shugaban jam'iyyar APC, mai girma campaign director na mai girma gwamna na dindindin, masu girma kwamishinoni da masu ba da shawara, masu girma abokan tafiya, ɗan Kwankwasiya na da kuma yan jam'iyyar PDP na da. Abin da kaina zan yi taken jam'iyyar mu na da wanda kuma muka dawo cikin ta a yanzu. Mun tabbatar ɗakin mu ba wanda yake ciki. APC APC Canji!
Canji! Canji! Alheri!
Najeriya!
Sai Buhari!
Kano!
Sai Ganduje!
Kano!
Sai Ganduje!
Allah tabbatar mana da alheri. Mai girma gwamnan jihar Kano, yau babbar rana ce tarihi. Tarihi yake maimaita kansa. Mai girma gwamnan jihar Kano, sauran yan jam'iyya, yau Allah Ubangiji ya yi ikonsa, mu yan jam'iyyar PDP ta da, kuma a matsayina na shugaban jam'iyyar PDP na da, a matsayina na shugaban Kwankwasiya na farko kuma wanda ya Kwankwasiya, yau don mun aje waɗannan mukamai namu da inda muka fito domin mu ansa kiran da kai da wanda shugaban ƙasa ya yi mana cewa mu zo mu ba da gudunmawa domin ci gaban al'ummar Najeriya da kuma jihar Kano. Mai girma gwamna, lokacin da muke aiki tare, abubuwa da sun faru kamar yadda mai girma a Nasiru Aliyu ya faɗa. Abubuwa suka ba daidai ba, an yi ƙoƙari a sasanta, amma saboda Allah ya ƙaddara abin da zai faru sai ya faru. Muka aje aiki, muka tafi aikin siyasa. A siyasa, a demokradiyya, hamayya ba laifi ba ne, kuma zaɓe ma ba laifi ba ne. Mun je mun yi aiki tukuru, kowace jam'iyya ta nemi jama'a, kamar yadda chairman na APC ya faɗa, mun gwamza, an gwamza, aka zo aka yi zaɓe, Allah Ubangiji ya ba da nasara. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kuma ci zaɓe. Muka zo muka duba a matsayin shugabanni na wannan lokaci, muka ga akwai gyararraki ko kuma akwai abin da muke ganin mu bai mana daidai ba. Matsayin na shugaban jam'iyyar PDP, wanda lokacin da aka ɗaɗa ni aka ce an bani amana, riƙe wannan amana. Haka na haƙura na bi tsarin jam'iyyar PDP da niyyar sai na sauke wannan amana. Domin a lokacin da muka Kwankwasiya, kun ji abin da mai girma Aminu Dabo yake faɗa, wannan magana ta amana da gaske muke, ba da wasa ba. Duk wanda yake zaune da kai dan Allah, in ce maka amana, za ka riƙe ta da amana. Haka muka zo muka yi ta abin da ya kamata mu bi domin mu sauke wannan amana. Har Allah ya kawo lokacin da ya nuna mana shi ne tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Mun kalubalanci wannan zaɓe, kuma a lokacin da mun kalubalanci zaɓen nan da ƙarfinmu da duk abin da za mu yi mu kalubalanci wannan zaɓe. Idan ma ka ce ka ci zaɓe, to ga Allah wanda ya ba mulki. Domin ba za ka sa rigar Ubangiji ba ka ce kai za ka ba da mulki. Allah shi kaɗai yake wannan, kuma shi bai ba da ƙofar ma wani ya sa baki a wurin ba. Caye shi ne yake ba da mulki ga wanda ya ga dama. An yi wannan abu, mun tashi tsaye, mun yi duk iya ƙoƙarin mu ga cewa mun bi wannan zaɓe, mu ga ina aka yi kuskuren aka ce ba mu muka ci ba. Kuma har ran da muka yi judgment ɗin nan ta haka muke.
To amma ga musulmi mai hankali, wanda in dai mumini ne, yana daga cikin shika-shikan addinin musulunci da kuma imani kai da haihinsa da kuma sabanin haka. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar a wannan lokaci shi ke ba da mulki, ya ba gwamna Abdullahi Umar Ganduje a karo. To, ga mai hankali za a iya cewa an gama kenan. To, ita siyasa da kuma mulki, duk wani ɗan siyasa, musamman wanda muke wannan group ɗin, wanda muke cikin wannan misali wannan wuri na ɗakin taron nan. Kamar yadda Allah ya sanar ya faɗa, dukkan mu nan gaba ɗayan mu nan ƙarƙashin muka so gida. Ko akwai wanda ba ƙarƙashin muka da? Dukkan mu gaba ɗaya a ƙarƙashin muke. Kuma dukkan mu a wannan lokaci, kamar yadda kuma APC Treasurer ya faɗa, kowa ƙoƙari ke ba da gudunmuwa domin ci gaban al'ummar jihar Kano. To yanzu da Allah ya yi wannan ragamar kawo ci gaban nan ta ɓangaren mulki a hannun gwamna Allah wa Ganduje take. Kuma shugaban ƙasa ya nemi mu ba da gudunmuwa, kuma shi ma ya buɗe hannunsa ya ce yana kira yanzu a ajin siyasa a zo a ba da gudunmuwa domin ci gaban al'ummar jihar Kano. Idan kai ɗan halal ne wanda kake son al'ummar jihar Kano, me ya kamata ka yi? Kamata ya yi ka zo ka ba da gudunmuwa. Gudunmuwa na za a yi ba da ta hanya biyu: ko ta hanyar adawa mai ta suka mu soki can, an yi daidai mu ce ba mu gani ba, an yi ba daidai ba mu ce yawa don mu sa mutum a rami. Ko kuma ka shigo kamar yadda aka buɗe hannun gayyata, ka zo ka ba da gudunmuwa in dai daga sake domin al'umma kake yi. Ka ba da gudunmuwa wajen tabbatar da cewa al'umma ta ci gaba, an kyautata rayuwarsu, an ba su ilimi ingantacce kyauta, an ba su ruwan sha, an ba su ilimi, an ba su an kyautata kiwon lafiyarsu, an kyautata tattalin arzikinsu. Abin da na faɗa ɗin nan a turanci muna kiran social infrastructure, akwai kuma physical infrastructure. To waɗannan infrastructure kowa yanzu ya gani. In da idan ya rufe muna ganin ba a yi ba, to yanzu mun gani ana yi. Wani ma an yi. Domin me? A kunnen ku, a kunnen kowa, da girma gwamna ya ce yanzu zai yi asibiti a gado 200 a ko'ina. An fara aiki. An ce 400. An ce za a ba da ilimi kyauta kuma dole. Da wata gwamnatin yadda muka yi ta aka za ba da ilimi amma ba dole ba. Amma yanzu kowa dole ne ya je makaranta ya koyi ilimi. Ina fata mai girma gwamna, wannan ne da ɗaura, Allah Ubangiji ba ka ikon aiwatarwa. Kuma mu da muka shigo cikin wannan tafiya, Allah Ubangiji ka sa alheri ce kuma zan ba da wannan gudunmawa domin a cimma wannan buri. Bangaren siyasa, ina jin yau ba lokacin dogon magana ba ne. A mai girma daraktan kamfen Allah su Aliko ya yi bayani ɗan takaitacce yadda za a fahimta game da yadda asalin Kwankwasiyya ta fara. Dan dai wannan lokacin ma an yi ta wani lokaci dai wacce ne aka yi din yanzu ya faɗa asalin ta. Amma na ba so mu gane dukkan mu nan so muke al'umma ta gama ci gaba, jihar Kano ta ci gaba, ta kai matakin da ake son za ta kai, amma ta tsaya ba ta kai wani lokacin ba. Lokacin da aka fara campaign, aka fara zaɓe 1999, a koda yaushe muka shiga gwamnati, in ka duba mun za ka ga kullum mu muna cikin gwamnatin ma, amma mu adawa muke da ma gwamnati da kuma ita kanta shugabancin Najeriya. Farkon fara mu 1999 zuwa 3, muna gwamnatin Kano amma faɗa muke da jam'iyyar da muke ciki ƙarƙashin Obasanjo. Haka ne kuma haka ba ne? Aka yi ta kwama cala iri iri, muka yi ta rigima. Kullum cikin opposition, a cikin gidan ma cikin opposition muke. Kamar shi ne abincin mu. Muka zo muka zo zaɓe, muka yi shekara 8 muna daɗa cin jikinmu, muna daɗa ganin cewa kullum mun cikin opposition. Aka zo 2007 muna cikin jam'iyyar da take mulki a Najeriya, amma opposition muke da ita kanta wannan lokacin shugaban ƙasa Yar'adua. Ko ba ka ba ne? Ya zama opposition kamar shi ne sana'ar mu a cikin wannan tafiya. Muka zo 2010 muna cikin jam'iyyar PDP, amma rigima muke da Goodluck Jonathan, shi ma wanda jam'iyyar da muke a cikin ta.
Muka zo 2015, jam'iyyar da muke ciki rigima muke da ita. Muna cikin jam'iyyar APC, muka rage kayan, muka bar jam'iyyar APC, muka koma jam'iyyar PDP. Ko ba haka bane? Muka ƙirƙiro sabuwar jam'iyya RAPC ita ma don mu shiga da opposition. Yanzu nan mun dawo PDP, muna cikin opposition muke. Kullum opposition, kullum opposition. Shekara 20 kenan muna opposition. To idan muka ci gaba haka, to yaushe za a samu dama a miƙe kafa haka mutane aikin da ya kamata?
Wallahi babu.
Shekarun da faɗa shekara 20 bai kenan. Kullum rigima, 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 ciki da waje. Amma saboda mun yarda da shi, mun yarda da jagorancin sa a lokacin nan, mun san abubuwan da ake dukkan mu mun yarda ne kan gaskiya muke ko kuma kan kawo shi ga muke zuwa kan. To amma a hankali a hankali abubuwan nan kana duba su, kana nazari, domin Allah madaukakin sarki yana cewa inna khalaqna insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Ai Allah ne baka ilimi, ya baka kunne da basira, ba ya baka ne kawai zaka je kai ta cewa kana da domin ka riƙa aunawa wani menene daidai, menene ba daidai. Ka riƙa aunawa, kana dubawa me maslaha. Idan kullum mun dinga fama da opposition, kullum muke nan wancan bai daidai ba, kullum wancan makiyi ne, kullum wancan baya son mu, to ta yaushe za mu zauna mu ci gaba? Yanzu ku duba Lagos, shekaru 20 kenan cif sun fara tafiya, shekara 20 kenan kai gwamnati ɗaya ce take aiki a Lagos. Ba ruwansu da wannan kwamatala. Shi za ko ka so ko ka za a ce yanzu Lagos ta ci gaba, kuma kun je kun gani. To kuma fatan mu wannan kana a datsa wannan layin. Shi sa muka ce wannan tafiya ta mu ta rage ta Kwankwasiya. Yanzu duk wanda yake a cikin Kwankwasiya, wanda ya zo aka kafa ne yake bi, bai sanya ta fara ba, kuma bai san asalin tushen ne. Ba zan iya dogon bayani kan wannan, wata za a ci. Muna gina a doki juji ne a zuwa kan gwazon. To wannan shi yasa muka za mu alkalu. Idan dai dan al'umma muke, idan dai dan Allah muke abu ne, idan kuma dan amana da muke ci kama muke cewa ne ku muke yi, da ya kamata mu tsaya mu duba mu ga yaushe za mu tsaya mu haɗa kanmu a wajen al'umma a jihar Kano, domin mu kawo al'ummar jihar Kano ci gaba mai ɗorewa kuma mai amfani. A duk shekarun nan na faɗa ba, shekaru 4 na farko ne lokacin kamar yadda mai girma mai zafi faɗa, ba ma fahimci siyasa ba, haka aka yi uku aka gama, muka je muna da kima da sama aka tunkuɗe mu. To su kenan ba sai shekara wannan 2011 zuwa 2015 ita ma aka fara, kafin ka ankara mun kwashe kayan mun bar jam'iyya, mun bar PDP mun tafi APC. APC saboda tunani iri-iri da kuma bukatu iri-iri, ita ma nan mu gama a ba mu gama da shimfiɗa a ɗakin ba, muka tattare muka kwanta muka komo PDP. To wannan abubuwa su ya sa dole mai hankali wanda Allah ya bashi basira ya tsaya ya duba al'amarin al'ummarsa. Tafiyar nan harkar nan duka ba ɗaya maslaha uku ce, da ta al'umma gaba ɗaya ta jihar Kano ko ta Najeriya gaba ɗaya, da al'umma da maslaha mu kan 'yan siyasa. Yanzu muna mun zama professors ɗin opposition, kullum opposition, kuma ma mun yi da wani mai da ciki. Yanzu na da nake ɗin nan an kore nan dama an kore mu a cikin tafiyar da ne sai ma ne muka ce ba mu yadda ba, ba a kore mu doka ba da an kore mu. To kullum kana an kore ka ba a kore ka ba, kai ne ba kore ka. Wannan magana ce ta siyasa. Mai girma gwamna, waɗannan bayan Allah da muka zo tare da su, mun sanar da su duk abin da ya kamata mu sanar da su, kuma dukkansu da yardar su da shawarar su, domin duk abin da muke muna shawara da shawarar su muka yanke hukunci. Tafiyar can ta ishe mu haka, za mu sake mu zo kamar yadda aka gayyace mu, mu zo mu ba da gudunmawa, za mu zo ga mu kwanmu da kwarkwatan. Waɗanda gani a nan a Gurguje muka haɗa yanzu fito wannan da muka yi, wato wanda suke kukan cewa ba za su samu damar zuwa yau ba, wato kusan za ka ce gaba ɗaya duk wanda ya rage na Kwankwasiya, wataƙila sai ya kanan da ba za a rasa ba. Ila na sani da ba za su yi. A cikin nan akwai kowace Kwankwasiya wanda na farko da kuma wanda suka gaje su da wanda suka gaji wanda suka canja. Akwai tsofaffin kwamishinoni, akwai tsofaffin advisors, akwai tsofaffin ga sunan dai, tsofaffin tsofaffin tsofaffin, duk ka san su, ba wanda zan gabata a gaban ku wanda ba ka sani ba. Da girma gwamna. To ga kuma Kwankwason Yarbawa, Kwankwason Yarbawa. Da girma gwamna, a cikin tafiyan nan ma akwai irin ɗaliban nan waɗanda suka yi aka tura karatu ƙasar waje da kuma tura cikin gida, su ma sun yadda cewa wannan tafiya domin jihar Kano za a yi, ga sunan mun zo da su. Akwai masu aiki da ɓangaren jirgin sama, a kuma lauyoyi da muka zo da su. Saboda haka wannan tafiya ta Kwankwasiya ta da gaba ɗaya ta ɗauko kafar ta zo ta dawo gidanta na da. Domin ta ba da gudunmawa ga jihar Kano da al'ummar jihar Kano domin ci gaban jihar Kano gaba ɗaya. A yau idan ka fita ka je Ingila, wani bature ce, "Hey, who is your governor in Kano?" Wa za ka ce? Who is the president of Nigeria? To ya za ka ce? Duk abin da ba za ka ce shugaban Najeriya ba wani ne daban ko? Duk abin da za ka ce gwamnan Kano ya zo wani ne daban. Allah ya tabbatar masa ya bashi. To wanda ya da Allah kuma ba mu sai da za ta kare. Duk abin da za a yi an yi, amma Allah sai ya nuna shi ne ɗin da zai ba da. Kuma da gaske muka yi lokacin nan, har duk da za a je mun je da gaske mun yi faɗa. Mun je mun yi duk abin da za mu yi, ba wani zancen abin nan. Tun da amana aka ce mana muka ɗauke ta muka yi ta ƙarshe. To amma tun da dan al'umma muke yi, ba dan kanmu ba. Domin mu da muka shiga mun yarda dan kan ba dan kanmu muke ba, dan al'umma muke. Amma ba mu sani ba a cikin mu ko akwai wanda masu kulla domin kan suke. To a hankali sai wanda yake daɗa fitowa. Duk wanda yake yi domin abincinsa yake, shi ma yana so ya ci gaba al'umma jihar Kano. Wannan ne yasa muka yanke hukunci, muka yi shawara, kamar yadda aka ce mu zo ba da gudunmawa, mun zo ga mu a cikin wannan tafiya, mun dawo gida ga Excellency. Muna fata.